Faso, kaushi, waskane, bushewar leɓe, bushewar maƙogwaro, a maƙogwaro na bushewa da sanyi. Mun tanadar muku duka waɗannan a cikin class mu na Winter English. Class ɗin Winter English kamar akwai seminar, akwai webinar. Seminar shine waɗanda ga mutanen da za su iya zuwa makaranta, muna nan, address ɗin yana nan a Hotoro, mun sa seminar ta kwana 2 wacce za mu yi ta a class ɗinmu na zahiri. Muna gayyatar kowa da kowa wanda yake son ya koyi Turanci wanda ake yi a lokacin sanyi, kalmomin lokacin sanyi, musamman wannan kalmomin da na kawo na kaushi, faso, waskane, menene, duk irin waɗannan abubuwa mun tanaje su in Allah yadda a cikin class ɗinmu na lokacin sanyi. Ga waɗanda kuma ba a Kano suke ba kuma suna da sha'awar shiga, su kuma su ma mun tanadar musu da webinar na online, su kuma za mu yi shi kuma na tsawon kwana 3. Shi ma insha Allah duk abin da za mu yi covering a zahiri, za mu yi covering ɗin shi a online ɗin shi. Winter English yana da matuƙar muhimmanci, ko in ce seasonal English, duk wani lokaci in Turanci da yake da alaƙa da wani lokaci, kuma za mu yi ta yin ire-iren waɗannan a hankali hankali insha Allah. Matuƙar kana da sha'awa ta ya inganta turancinka ko kana da sha'awar koyon Turanci, za ka iya zuwa gare mu a koyaushe, kuma ƙofa a buɗe take. Ajinmu na seminar ɗinmu na zahiri za mu yi ta ranar Asabar da Lahadi masu zuwa. Zai kama nawa ga wata kenan? Yau muna 10, zai kama 16 ga wata insha Allah. Amma webinar ɗinmu kuma na online za mu yi shi 15 ga wata, zai kama ranar za mu fara Juma'a, mu yi Lahadi, mu yi Asabar insha Allah. Wannan kwanakin su ne lokutan da muka tanada. Kuma kar a manta, abinmu ne seminar ɗinmu na zahiri muna gayyatar kowa da kowa. Address ɗin yana nan a Hotoro, kan Ring Road, kusa da gidan man Matrix. Abin da ake biya kuma ₦500 ne, shi ma na handout ɗin da za a zo da shi ne. Webinar ɗinmu na online ita ce ake biyan ₦1,000. Ita ma kuma duk wani resources, kayan karatun da za mu ba ma 'yan na zahiri, su ma za mu tura mana online soft copy. Duk wanda yake da sha'awa ya yi ƙoƙari ya shigo cikin class ɗin, insha Allah za a amfana sosai.